Sanata Rufa'i Sani Hanga ya fito yana maganganu na cin mutunci, na cin zarafi, na wulakanci akan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma a yau sai abin da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya faɗa a jiya kuma ya zo ya condemning ɗin kansa, ya ƙaryata kansa a yau. Kai da ka fito kana attacking ɗinsa, kana muzanta shi, kana jefa mai munanan kalamai, kuma aka yi ma irin wannan, ka fito kake maganganun da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka yi shekara 40 bai furta su ba, kai da aka yi shekara 4 zuwa 5 ka zo ka furta su, to ina za a kai ga siyasa? Ana saka halacci da halacci na siyasa. Yau in ni ne Rufa'i Sani Hanga, in zan rabu da Kwankwaso, ai rabuwa ta mutunci. Billahi lazi ba zan furta wata mummunar kalma tsakanina da Kwankwasa ba. Kwankwasa shi ya taimaki Hanga, Hanga kuma ya yarda cewa Kwankwasa ya mai halacci, ya taimaka. Amma wannan maganganun da muka je yana yi, wannan maganganun a matsayin mu na dattawan Arewa ba mu ji daɗin su ba, ba mu yi wannan ɗin su ba. Shi yasa muke mutunta Injiniya Abba Kabir Yusuf, muke jinjina mai. To, a matsayin mu na matsakaitan dattawan Arewa kuma masu ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna yaba gwamnan jihar Kano. Yau a Kano, ɗan Kano yana alfahari da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yau mai girma gwamna ya zamanantar da ci gaba iri-iri a jihar Kano, harkar ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren hanyoyi. Yau mai girma gwamna yana raya harkar sufuri a jihar Kano. Iya wannan abin da mai girma gwamna yi ta isa ɗan jihar Kano alfahari, kuma ta isa ɗan jihar Kano tunƙaho da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna alfahari da mai girma gwamna, kuma muna yaba ma bisa jajircewa da kake a harkar ilimi yau a jihar Kano da harkar lafiya. Kar ka manta, a jiya mai girma gwamna ya zauna da 'yan akwatu, ya ba su miliyan 100 don su ji daɗi.
Rabi Babba, ya ba su miliyan 100 ko ya musu alƙawarin miliyan 100?
Kowa ya fito a walwala a cikin nishaɗi. Ya ba su miliyan 100. Ai maganar mai girma gwamna hukunci ce. Ya ba su miliyan 100.
Eh, ai kamar cewa aka yi alƙawari, ba an ba su bane ba.
magana Alƙawari. Ya ba su miliyan 100, kowa ya fito cikin nishaɗi, cikin farin ciki. To irin wannan abubuwan da ake jan na ƙasa yake dandalar roman dimokuraɗiyya, muna alfahari da wannan abun. Shi yasa muke son muke ƙara zurfafawa talaka ko son ƙara tura talaka ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf. In ka duba, mai girma gwamna ya tadda abubuwa da dama a jihar Kano, amma cikin ikon Allah, cikin haɗuwa da gogaggu da jarumai, yau abubuwan nan yana sauƙaƙuwa a jihar Kano.
Rabi Babba, mu duba yanayin da ake ci gaba da gudanar da al'amura a siyasar nan ta jihar Kano.
Na'am.
An jiyo ka kana yin wani zance ko shaguɓi ga sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Babba, me yake faruwa?
Ai mu Sanata Rufa'i Sani Hanga, ba abin da za mu ce wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, karimi ne, dattijo ne, ya fito daga gidan ɗa'a, gidan tarbiyya. A yayin da aka samu wani akasi tsakanin mai girma gwamna da Madugu, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya fito yana maganganu na cin mutunci, na cin zarafi, na wulakanci akan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abin da ya sa a wannan gaba ba mu iya maiwa da Sanata Rufa'i Sani Hanga martani ba, dattijo ne, kuma mai girma gwamna yana mutunta dattijo, yana karrama dattijon mutum. Amma a yau sai abin da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya faɗa a jiya kuma ya zo ya condemning ɗin kansa, ya ƙaryata kansa a yau. Shi yasa nake ba mutane shawara ta siyasa. Akwai halacci na siyasa. Yau Injiniya Abba tun da aka samu saɓani Tun da aka samu saɓani tsakanin mai girma gwamna, kai ɗan jarida ne ka sani, ba a taɓa samun wata gaba da mai girma gwamna ya faɗi mummunan magana ko kausassa akan Injiniya Dr.
Kamar a lokacin ba gani yake kun yi butulci ba yake gaya muku gaskiya.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
An fa jiyo gwamnan yana cewa fa idan yana an jiyo gwamnan yana faɗar maganganu ga Tsohon jagoran nasa.
Amma Hanga, ina son na gaya ma, shi Hanga an yakushe shi. An yakushe shi, amma ya fito ya bayyana sirrika na shekara 5 zuwa kaza da aka haɗu tsakaninsa da Injiniya Abba Kabir, Injiniya Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan abin da Hanga yayi shi yasa ya cire wa karsashin matasa da dattawa harkar siyasa. Hanga da cije ne, akwai maganganun da
A lokacin ai ya zo yana gaya muku gaskiya ne, kamar kun yana ganin kun ci amana, ya kamata matsayin ku na matasa ya zo ya dan haska.
Ya Haɗiye dattin a cikinsa, bai fito ya gaya duniya ba. Amma wannan abin da ya faru da Sanata Rufa'i Sani Hanga ne takaici ne, bakin ciki da na ji irin zantuttukan da yake, irin kalaman da yake.
Sai dai tunani na ce, to gaskiya Injiniya Abba Kabir Yusuf dan aljanna ne kuma adali ne, saboda duk mutumin da za a yi mai wannan ya haɗiye bai bayyana a duniya ba. Kai da ka fito kana attacking ɗinsa, kana muzanta shi, kana jefa mai munanan kalamai, kuma aka yi ma irin wannan, ka fito kake maganganun da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka yi shekara 40 bai furta su ba, kai da aka yi shekara 4 zuwa 5 ka zo ka furta su, to ina za a kai ga siyasa? Ana saka halacci da halacci na siyasa. Yau in ni ne Rufa'i Sani Hanga, in zan rabu da Kwankwaso, ai rabuwa ta mutunci. Billahi lazi ba zan furta wata mummunar kalma tsakanina da Kwankwasa ba. Kwankwasa shi ya taimaki Hanga, Hanga kuma ya yarda cewa Kwankwasa ya mai halacci, ya taimaka. Amma wannan maganganun da muka je yana yi, wannan maganganun a matsayin mu na dattawan Arewa ba mu ji daɗin su ba, ba mu yi wannan ɗinsu ba. Shi yasa muke mutunta Injiniya Abba Kabir Yusuf, muke jinjina mai bisa kurɗe datti da ya yi wannan irin maganganu a cikinsa ya bar su. Mun yarda cewa Injiniya Abba ɗan babban gida ne, karimi ne.
Rabi Babba, muna godiya.